Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa jami'an 'yan sanda sun rufe shalkutar jam'iyyar PDP da ke can birnin tarayya Abuja, yayin da rikicin jam'iyyar ya kara tsananta har ya kai ga tsagin Wike sun koyi wasu gwamnoni guda huɗu daga cikin jam'iyyar. Majalisar Dattawa ta buƙaci a ɗauki sabbin dakarun soji guda 100,000 domin magance matsalar rashin tsaro da ke karuwa. Sannan a ƙetare, Poland ta zargi wasu 'yan ƙasar Ukraine guda biyu da ke yi wa Rasha aiki da laifin lalata layin dogo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Talata, 27 ga watan Jumada Ula, shekara 1447 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan take kasancewa 18 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To za mu fara labaran na ƙasa da ƙetare daga rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar PDP, inda kwamitin zartaswa na jam'iyyar tsagin da ke goyon bayan ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kori gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da Bala Muhammad na jihar Bauchi da Dauda Lawal na jihar Zamfara daga cikin jam'iyyar. Majalisar zartaswa ta jam'iyyar PDP da ke goyon bayan Wike ta kuma kori tsohon shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar, Sanata Adolphus Wabara, sai kuma tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Bode George da sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa da aka zaɓa kwanan na Kabir Turaki SAN. Sannan matakin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan babban taron PDP mai cike da cece kuce da aka gudanar a birnin Ibadan na jihar Oyo ranar Asabar da ta gabata, wanda ya sanadin korar Wike da magoya bayansa daga cikin jam'iyyar. Rikicin ya samo asali ne daga takaddama mai zafi da ta ɓarke tsakanin ɓangarori guda biyu a yau Talata a shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Wadata Plaza a Abuja, inda kowane ɓangare ke shirya nasa zaman na majalisar zartaswa da kwamitin amintattu a lokaci guda. Jami'an 'yan sanda a can birnin tarayya Abuja sun rufe shalkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa da ke Abuja sa'o'i kaɗan bayan da aka fuskanci wata takaddama mai zafi tsakanin ɓangarori guda biyu da ke rikici da juna kan shugabancin jam'iyyar. An jibge motoci ɗauke da 'yan sanda da dama daga jami'ai, wato rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja, domin hana tashin hankali, yayin da ɓangarorin guda biyu ke kirarin shugabancin jam'iyyar suka shirya gudanar da taruka daban-daban a shalkwatar. Ɓangaren da ke goyon bayan ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya mamaye wajen tun da sanyin safiyar yau Talata, inda ya fara tantance mambobin kwamitin amintattu da na kwamitin zartaswa na jam'iyyar. Sai dai sabon shugaban wato jam'iyyar PDP Kabiru Turaki da tawagarsa ba a bar su sun shiga cikin harabar shirkutar jam'iyyar ba. Daga bisani Turaki da mambobinsa suka yi jawabi ga manema labarai, inda suka sanar da ɗage taron su na farko na sabon kwamitin gudanarwa na jam'iyyar, kuma suka danganta hakan da rashin samun yanayi mai kyau a shalkutar jam'iyyar. A wani ɓangaren kuwa, Dr. Turaki ya roƙi al'ummar duniya, ciki har da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, da su shiga tsakani kan abin da ya bayyana a matsayin barazana da wanzuwar demokuraɗiyya a Najeriya. Yayin da yake magana da 'yan jarida a shalkutar PDP da ke Abuja yau Talata, Turaki ya yi zargi waɗansu mutane, ciki har da gwamnatin tarayya, wato ba tare da ambaton sunaye ba, da kitsa tashin hankali a cikin jam'iyyar, yana mai cewa al'amarin ya kai ga wani matsayi da ke buƙatar matakin gaggawa daga ƙasashen duniya. Turaki ya yi kirarin cewa wani minista a gwamnatin Tinubu shine ke jagorantar 'yan daba ɗauke da makamai tare da goyon bayan 'yan sanda suna haddasa rikici a shalkwatar jam'iyyar PDP. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP da aka zaɓa yayin taron jam'iyyar na birnin Badun mai suna Eni Essien ya caccaki 'yan sanda a yau Talata bisa yadda suka tarwatsa jami'an jam'iyyar PDP da 'yan jarida a shalkwatarta da ke birnin tarayya Abuja. Essien ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu akan ya hana ministan birnin tarayya Abuja ya muke daga ci gaba da kawo cikas ga jam'iyyar. Ya bayyana hakan ne ga manema labarai bayan jami'an tsaro sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa mambobin jam'iyyar da 'yan jarida waɗanda suka taru a harabar shalkwatar jam'iyyar da ke can birnin tarayya Abuja. Essien ya ce gwamnonin PDP da dama na daga cikin waɗanda al'amarin ya ritsa da su, yana mai bayyana cewa an riga an sanar da 'yan sanda damuwar jam'iyyar a wani taro da ya gudana tsakanin shugabannin jam'iyyar da kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC mai suna Joash Amupitan San ya bayyana cewa gabatar da na'urar tantance bayanan masu zaɓe ta BVAS na kawo ƙarshen matsalar satar bayanai da amfani da sunan wani a lokacin zaɓe. Amupitan ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar a Abuja wanda hukumar cigaban fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA ta shirya. Da yake magana ta bakin kwamishina Mai Amubice Mabu, shugaban INEC din ya bayyana cewa an kawo ƙarshen yin zaɓe sau biyu da kuma satar bayanan masu zaɓe. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na shugaban INEC ɗin Bayo Oketola ya fitar a yau Talata, Amupitan ɗin ya bayyana na'urar BVAS a matsayin muhimman sauyin tafiyar da demokuraɗiyya, yana mai kiranta da tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da ba shi da kuskure. Ita kuwa jam'iyyar ADC ta ƙaddamar da sabuwar shalkwatarta ta ƙasa a can birnin tarayya Abuja. Fitattun 'yan adawa ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, waɗanda ADC ke ta ƙoƙarin jawo su su zama cikakkun mambobinta, ba su halarci bikin ƙaddamar da shalkwatar ba. Sabon shalkwatar jam'iyyar ADC ita ce ginin da Atiku ya amfani da shi a yaƙin neman zaɓensa na baya lokacin da ya tsaya takara a jam'iyyar PDP. Da yake jawabi a wajen ƙaddamarwar, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa wannan biki wani sabon salo ne da zai iya sauya tsarin haɗin kai na 'yan adawa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya karɓi tsohon gwamnan jihar Kogi Idris Wada tare da waɗansu jagororin jam'iyyun adawa da suka koma jam'iyyar APC a jihar. Waɗanda suka sauya shekarar sun sauya ne tare da waɗansu jagorori da ma mambobi daga jam'iyyun PDP da SDP da ADC da waɗansu sauran jam'iyyun siyasa a Kogi. Da yake magana dai a Kogin a yau, wato a jiya Litinin, Shatima ya bayyana sauya shekar a matsayin sabon babi wato a matsayin wani sabon babi ga jam'iyyar a can jihar Kogi da ma Najeriya baki ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma bayyana APC za ta ci gaba da kawo ci gaba jihar Kogi har ma da Najeriya baki ɗaya. A nan kuwa Kirsti Akingboye, matar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP a zaɓen jihar Ondo na Nuwambar shekarar 2024 da ya mutu, Bamidele Akingboye, ta musanta zargin da ke bayyana cewa tana da hannu a mutuwar mijin nata. Ta bayyana irin waɗannan zarge-zarge a matsayin tsagwaron ƙarya da kuma mugunta da ake ƙoƙarin amfani da ita wajen ɓata mata suna da kuma na 'ya'yanta. Yayin da take magana a Lagos dai a yau Talata, Christy ta ba da labarin yadda suka shafe shekaru 5 suna fama da matsalar ƙwaƙwalwa da ta mijin nata, wanda ya fara al'amarin da ya jefa iyalai a cikin matsananciyar damuwa. Ta bayyana cewa rashin lafiyar ta ta'azzara yayin da wato yake cikin tsananin matsin lamba ta yaƙin neman zaɓe na siyasa, kuma ba shi da kuɗi tare da wato kuma ba shi da kuɗi, inda aka bayyana cewar baya samun isasshen hutu. Wannan martani dai nata ya biyo bayan zargin da ɗan mijinta na farko Samuel Akingboye ya yi na cewa ita ce ta kashe mahaifinsa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima kuwa ya sake bayyana damuwarsa akan ƙaruwar matsalar yin bahaya a fili, inda ya bayyana hakan a matsayin babbar barazana ga lafiyar jama'a a Najeriya.
Yayin jawabi a taron kula da tsabtar muhalli na ƙasa da aka gudanar a Abuja, Shettima ya bayyana cewar Najeriya na rasa kusan naira biliyan 455 a kowace shekara sakamakon rashin tsabtar muhalli. Ya jaddada cewa yin bayan gida a fili na gurɓata rijiyoyi da sauran hanyoyi na samun ruwa, sannan yana jawo cututtuka kamar su kwalara da gudawa. Da yake magana ta bakin mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin jin kai Audu, ya yi hasashen cewa wato ɓangaren tsabtar muhalli da tsabtar al'ada ta mata zai iya kaiwa kimanin dala biliyan 14.23 nan da shekarar 2030. Wannan kuma zai samar da ayyukan yi da tallafawa al'ummomi daban-daban. Shettima ya kara da cewar matakan gwamnati ya kara da ya Shettima ya yi kira ga dukkanin matakan gwamnati da su ɗauki matakai masu ƙarfi domin tabbatar da tsabtatacciyar Najeriya da kuma wato lafiya kafin wa'adin shekarar 2030 na kawo ƙarshen wato yin bahaya a fili. Ita kuwa uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta yi kira ga 'yan Najeriya akan su baiwa yara kariya, musamman ma daga dukkanin wani nau'i na cin zarafi. Uwar gidan shugaban ƙasar ta bayyana wannan jawabi ne a Abuja yau Talata a cikin wata sanarwa da aka fitar domin tunawa da ranar daƙile wato domin tunawa da ranar daƙilewa da kuma waraka daga cin zarafi da yara na shekarar 2025. Ta yi kira ga iyaye da su da sauran al'umma su ba da muhimmiyar gudunmawa wajen kare yara daga dukkanin wani nau'i na cin zarafi ga ƙananan yaran suke fuskanta. A nan kuwa majalisar dattawa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato ya umarci rundunonin sojojin ƙasar na akan su ɗauki ƙarin jami'ai aƙalla guda 100,000 domin ƙarfafa yaƙin da gwamnati ke yi na tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan. Matakin na zuwa ne bayan da ɗan majalisar dattawa daga jihar Kebbi Yahaya Abdullahi ya gabatar da ƙuduri a kan batun, inda ya alakanta da sace ɗalibai 25 na sakandaren 'yan mata ta jihar Kebbi. Haka zalika Sanata Abdullahi ya bayyana cewa da a ce ɗaliban cin zarafin wato ya ci bayyana cewa sace ɗaliban cin zarafi ne da cin fuska ga hukumomin ƙasar nan. Yana mai bayyana cewa sace ɗaliban matakai wato sace ɗaliban makarantun zai hana sauran ɗalibai zuwa makaranta a ƙasar nan. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya nuna damuwarsa akan yadda aka yi yawan sace ɗalibai a makarantunsu da ke ƙasar nan. Tuni dai majalisar ta kafa kwamiti da zai binciki al'amarin da yadda ake tafiyar da kuɗaɗe da aka ware wa shirin kare makarantu na ƙasar nan. To a Kano kuwa ƙungiyar kare haƙƙi da ilmantar da 'yan ƙasa ta CHRICED ta ce ɓangaren lafiya a Najeriya na durƙushewa a sakamakon ƙarancin kuɗaɗe da kuma yajin aiki da likitoci da yajin aikin likitoci da ya dabaibaye ɓangaren. Shugaban CHRICED Dr. Ibrahim Zikirillah ya bayyana cewa gwamnati na ware wato kusan kashi 5 kacal na kasafin kuɗi ga kiwon lafiya, adadin da ya bar gibi mai girman gaske daga alkawarin da aka ɗauka na ƙasa da ƙasa. Dr. Zikirla, wanda jami'ar CHRICED mai kula da hulɗa da wayar da kan jama'a wato Zuwaira Yusuf ta wakilta, ya bayyana cewa wakilcin 'yan Najeriya har yanzu suna biyan kuɗin kula da lafiya daga aljihunsu. Ya ce wannan abin takaici ne yayin da ƙarancin masu rijistar inshora ta lafiya ke barazana ga miliyoyin mutane. A cewar CHRICED da shirin kare lafiya kyauta ga mata masu juna biyu da ƙananan yara da take gudanarwa a Kano ya nuna cewa ingantacciyar gaskiya da riƙon amana na iya sauya rayuwa idan har gwamnati ta hana cikakkiyar sadaukarwa, wato har gwamnati ta gaza aikinta kenan na nuna cikakkiyar sadaukarwa. A nata ɓangaren dai jami'ar ƙungiyar Mesoro mai suna Hannelore ta bayyana cewar ana ci gaba da jajircewa domin tallafa ayyukan da za su magance matsaloli a duk faɗin ƙasar nan.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Delta ta kama waɗansu mutane biyu da ake zargi da zama manyan 'yan ƙungiyar asiri tare da ƙwace makamai masu haɗari daga hannunsu. A cewar sanarwar daida mai magana da yawun rundunar SP Bright Edafe ya fitar, ya bayyana cewa mambobin wato ƙungiyar a mambobin ƙungiyar suna ƙoƙarin su domin ganin wato sun kawo cikas a sassa daban-daban na inda suke zaune, inda 'yan sanda suka samu waɗansu bayanan sirri aka kuma yi amfani da su ya kai ga kama mutane da dama. Shafukan yanar gizo na manyan gidajen jaridu a Najeriya sun fuskanci matsi a sakamakon rage wato a sakamakon tangarɗar da kamfanin Cloudflare wato da kamfanin Cloud na Amurka ya samu a daren ranar Talata. Hakan ya shafi shafuka da dama ciki har da Punch da Vanguard da Daily Trust da The Nation da Guardian da sauran makamantansu har da Cable. Masu ziyartar shafukan dai suna dakon saƙonni, masu ziyartar shafukan suna gamuwa da saƙonni da ke cin karo da juna ko kuskure na sauya akala, al'amarin da ya hana su samun labarai, rahotanni da sabbin bayanai. Rahoton damar yanar gizon dai a wani lokaci mai muhimmanci yana zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a sassan jihar Kebbi, aka sace ɗalibai da sauran wasu ɓangarori na arewa maso yamma, haka zalika da waɗansu bayanai da aka gaza samu saboda rashin yanayin sadarwar na intanet. Hukumar yaƙi da zamba akan harkokin lafiya ta ƙasar Birtaniya ta sanar da wato ɗaukar matakin ɗaure wani likita ɗan Najeriya Richard Akin Rulabu a kan laifukan damfarar kuɗi da ta kama wato fan 200,000 wato fan 268,000, inda kotu ta yanke masa shekaru 3 a gidan gyaran hali. A cewar wata sanarwa da hukumar ta lafiya kenan ta Birtaniya ta fitar a shirye take a ranar Litinin, gwamnatin Birtaniya ta bayyana cewa an ɗauki Akin Rolabu a cikin matsayin ƙwararre a ɓangaren wato a ɓangaren haihuwar cututtukan mata a asibitin Princess Royal University a shekarar 2018 dai da shekarar 2001. Ya nemi afuwar rage masa aiki saboda aiki ya masa yawa. A rawaito dai cewa an rage masa aiki saboda dalilai na rashin lafiya, amma ya samu aiki a lokutan daban-daban da suka gabata, lokacin kuma yin aikin a lokuta daban-daban da suka kamata. Sanarwar ta kara da cewa bayan samun bayanai akan hanyar Akin Rolabu, hukumar ta gudanar da bincike mai zaman kansa, ta tattara dukkanin shaidu, sannan kuma ta gayyace shi domin ya yi bayani a kan tambayoyin da za a gabatar masa a shekarar 2020, wanda ya bayyana cewar amma yanzu ya ƙi yin wani abu a kan wannan al'amari wanda ya shafi wato wannan zargi da ake yi masa. To madalla, ana shan labaran ƙasa da ƙetare daga nan mita 93.1 a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Idan muka tsallaka ƙetare, kamfanin makamashi na Faransa Total Energies yana fuskantar zargin cin zarafi da musunta wato musanta wanda ya musanta akan kisan gillar da ta faru a shekarar 2021 a kusa da babbar wato wurin aikin gas da ake kan ginawa a arewacin Mozambique. A wata ƙara da wata ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam ta shigar ta Faransa na zargin kamfanoni da hannu wajen laifukan yaƙi, ciki har da azabtarwa da kuma kisan kai wanda ake aikatawa. To wani labarin kuwa, Firaministan Poland Tusk ya bayyana cewar wasu 'yan Ukraine guda biyu da suka daɗe a cikin waɗanda ake zargi wato kai hare-haren lalata dukiyoyin 'yan ƙasa a ƙasar nan.
Da wato Fox ya shaida wa majalisa cewa ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi an taɓa yanke masa hukunci a babbar an taɓa yanke masa hukunci saboda yin zamba da kuma rashin halartar aiki tare da wato saboda zargin yin zamba, kamar yadda aka tabbatar. Tusk ya shaida majalisar cewa ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi an taɓa yanke masa hukunci ba tare da yana nan ba akan a can ƙasar Ukraine. Ya kai ziyara wajen fashewar da ta faru kusa da yankin Mika a kudu maso gabashin yankin Warsaw, wanda aka lalata muhimman layin dogo na ƙasa a zuwa iyakar Ukraine, yana mai kwatanta al'amarin da harin da bai taɓa faruwa ba. Hukumomin Poland dai da farko sun zargi wata hukumar ƙetare, amma kuma yanzu dukkanin alamu na nuni da hannun hukumomin, musamman ma na Rasha. Har kuma yanzu Rashan bata ce komai ba akan wannan al'amari.